بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Juma'a, 9 ga watan Ramadan, hijira 1444, daidai da 31 ga watan March, miladiya 2023. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin Juzu'u Sani a firiya da tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Shafi na 299. Muna cikin Suratul A'raf, za mu tashi aya ta 98. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akaramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفأمنوا مكر الله فلا يامن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. بركم da azumi, barkanmu da yau. بسم الله الرحمن الرحيم. أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. أجيا idan ba a manta ba, Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce da shi ka tambayi mutanen ƙauyen garin Makka, shin za su iya amincewa, za su iya jurewa azabar Allah ta zo musu cikin ɗakuna tsakar dare suna bacci? Ka tambaye su, ka ce za su iya jurewa kamar yadda azaba ta zo wa mutanen Annabi Ludu Alayhi salam, mutanen Sadomawa, to ka tambaye su, su ma za su iya jurewa azabar Allah ta shigo cikin garinsu, cikin anguwanni, cikin layuka, cikin gidaje, har cikin ɗakuna, kuma tsakar dare ana bacci? Idan za su iya jurewa, to su ci gaba da ƙaryata ka. Idan ko ba za su iya jurewa ba, to su sallama maka kawai, su bi ka su zauna lafiya. Dama shi Ibrahim ya ce sabilu salamin fittiba isra'i huwal babu lil maula wa laysa siwahu. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya ce ko kuwa dai mutanen ƙauyen garin Makka za su iya haƙuri su jure wa azabar mu ta zo musu tsakiyar rana, cikin garjin rana ta shigo musu gidajensu, wahum yal'abuna, alhali suna cikin wasanni. Domin ibadarsu a wannan lokaci wasa ne, a kewaye Ka'aba tsirara, maza su kewaya da rana tsirara, da daddare mata su kewaya ta tsirara. Ya ce to ka tambaye su, za su iya jurewa azabanmu ta zo musu lokacin garjin rana, wahum yal'abuna? In sun ce ba za su iya ba, to ka ce su bi ka kawai. In ko sun ce ba za su bi ka ba, to sun amincewa makarin Allah ne. Afa aminu makaran lahi? Shin ko kuwa dai ka tambaye su, sun amincewa makarin Allah ne, wato tanadi irin na Ubangiji. Istidrajahu shine shigo shigo ba zurfi, shi ake cewa istidraji, shigo shigo ba zurfi. To sun amincewa istidraji ne na Ubangiji iyahum a kansu bin ni'imati, saboda ni'imar da ya musu, wa akhzihim bagtatan, da kuma kama su a raɓe. Za su yi amincewa Allah ya kama su bagatatan, ba zato ba tsammani? Ai fala ya manu makarallahi illa alqaumul khasirun. Ba kowa ke amincewa makarin Allah ba sai mutanen da suka zamanto taɓaɓɓu, wulaƙantattu, asararru, su ke amincewa makarin Allah tabaraka ta'ala. Shi yasa Maulana Sheikh Ahmad Tijani sahibul qurbi wat tadani sakana Allah min faidi madadihi bi azamil awani yake gaya mana, yake ce mana: abshiru anna man kana fi mahabbatina ila an mata alaiha yub'asu min al-aminina ala ayyi halatin kanat, ala ayyi halatin kana, ma lam yalbas hullatal amani min makrillah. Ina muku bishara, in ji Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ku sani cewa duk wanda ya kasance a cikin soyayyenmu, menene alamar soyayyenmu? Kula da sallah. Menene alamar soyayyenmu? Girmama iyaye. Menene alamar soyayyenmu? Ƙaunar annabi da koyi da shi. Menene alamar soyayyenmu? Yawan karatun Alkur'ani. Menene alamar soyayyenmu? Yawan istighfari da salati da la ilaha illallah. To duk wanda ya kasance a cikin sanmu ila an mata alaiha, har ya mutu akan haka bai bari ba, yub'asu min al'aminina. Ranar lahira za a tashe shi tare da amintattu, minan nabi'ina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa, zalikal fadlu min Allah. Yace saboda haka za a tashe shi cikin amintattu ala ayyi halatin kana, a bisa kowane irin hali ya kasance, ko talaka ne, ko kaskantacce ne, ko ubansa ba ma guje ne, uwarsa ba ma gujiya, ko menene shi, matuƙar ya riƙe ibada, kula da sallah, girmama iyaye, barin lalata, karatun Alkur'ani, san annabi da koyi da shi, istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, yub'asu min al-aminin ala ayyi halatin kana. Sai a ƙarshe sai ya ce amma ma lam yalbas hullatal amani min makrillah, da sharadi idan bai ɗinka rigar amincewa makarin Allah ba, ya rataya ta auya, kamar yadda Da yawa mutanen zamani suke yi. Shehu Tijjani ya karar da rayuwarsa wurin ibada, radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ibrahim ya karar da rayuwarsa wurin bin Allah. Yana cewa raditu bi rabbi wal hanifatu maslaki imami rasulullahi la atakhallafu dalili kitabullahi wal baitu qiblati nasumu wa bil baitil harami nudawifu nusalli sujudan raki'ina wa innana ala za darajna dahra la nata'assafu walasna nubali bis salibi fala nara siwa khaliqil akwani yudi wa yuthifu yamutu bi gaizin wa nazkuru maulana aljalili ta'arrudan li'alaihi shukran wala nataqashafu yamutu bi gaizin man yugizu fa innahu liwaddini alu sarmadan wa yurafrifu rafrifu ya dinga kadawa tutar la ilaha illallah ke ta kadawa dan bakin ciki ya mutu. To amma sai mutum ya ce wai su yake bi, gashi kuma su sun daɗe da rasuwa, sai dai kawai Allah ya wanzar da sunansu, sai mutum ya zo ya tafka tsiya sai a zage su, alhali ba hakkinsu a ciki. Mutane ne sahihai bayin Allah managarta. To amma yanzu sai yaro ya zo ya fake da su kawai sai ya dinga lalata, ya ce wai shi mabiyinsu ne, ai shi zai shiga aljanna in ya mutu. A fala ya manu makarallahi illa alqaumul khasirun. Ba kowa ke amincewa makarin Allah ba sai wanda ya zama daga cikin jama'ar da suke taɓaɓɓu asararru. La ya manu makarallahi, ba wanda zai amincewa makarin Allah illa alqaumul khasiruna, sai idan ya kasance cikin mutanen da suke asararru taɓaɓɓu marasa arzikin duniya da lahira. Al'amnu amnani. Shehu ya ce bari in gaya muku aminci da kuke ji kala biyu ne. Aminci kala biyu ne, dan kar ka je ka ga wani babba ka ce wai shi ma ya amince wa makarin Allah, ba amincewa yi ba. Bari in rarrabe maka yadda abin yake dalla dalla ka ji shi gwari gwari. Al'amnu amnani, aminci kala biyu ne. Amnu ahlil qahari, akwai amincin ma'abota ƙahariya waɗanda alƙaharu ya makare su, akwai aminci irin nasu. Sun je sun shiga wurin da ba a shiga, sun ci karo da alƙaharu ya matse musu wuya. Wannan amincin nasu daban ne. Irin wannan ne sai kaga mutum ya daina sallah, ya daina azumi, ya daina karatun alkur'ani, ya koma lalata, shaye-shaye, zinace-zinace, fasikanci, caca, sata, kuma wai duk a wurin shi wai shi na Allah ne a haka ne. To wannan aminci ne na ahalil qahari. Wa hazal amnu, kaga wannan aminci lil khasirina, wato taɓaɓɓu suke yin shi. Wa amnu ahlil luɗufi, sannan akwai wani aminci shi kuma ana ce masa amincin ma'abota luɗufi, su ne waɗanda suka ci karo da alladifu ya lulluɓe su da rahama. Waɗancan alƙaharu ya maƙare su, waɗannan alladihu ya lulluɓe su. Wa hazal amnu, kaga wannan aminci lil muhtadina, shiryayyu ne kawai suke da wannan aminci. Shine amincin da zaka ga mutum ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya lamunce masa abubuwa da yawa, shiga aljanna da wasu abubuwa masu girma waɗanda tsakaninsa ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai kaga yana kwana sallah, da ya zauna sai kaga yana ta kuka, yi ta kuka, yi ta kuka shi kadai. Da ya ga almajiri ya kwashe abin da yake aljihu ya bashi, bai iya cin abinci in makwabcinsa yana jin yunwa, gashi kuma an amince, an lamunce mishi. Shine irin amincin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya saukar masa da inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Kawai sai tashi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, rabbana wa lakal hamd, sami Allahu liman hamd, rabbana wa lakal hamd, subhanallah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah. A sai da Aisha ta ce ya Rasulullah, alanta allazi qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara? Wai ba kai ba ne annabin nan ne wanda Allah ta'ala Ya lamunce masa bai taɓa yin zunubi ba, da kayi ma an yafe, kuma in kana so ka ƙara yi a gaba ma kai an yafe. Da Allah, ka taɓa jin wanda za a gaya ma wannan laifin da ka yi jiya an yafe, in kana so ka ƙara yi gobe ma ka yi? Da Allah, kai da aka ce ba ka yaya? Ai gani za ka yi ma laifi a nan ma sai an je Lagos. Allah fa. A to, lamuni irin wannan, in ko da kuɗi da yawa ma sai a tafi Turai kawai, eh, a lalace sosai a can. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya dinga sallah har kafarsa tana kumbura. Sai da Aisha ta ce, ya Rasulullahi, ba kai ba ne wanda baka taɓa laifi ba, da kayi ma da an yafe, kuma wanda za ka yi gaba ma Allah ya ce ka yi ya yafe? Ya ce, ni ne Aisha. Ta ce, ya kake wannan ibada har kafa tana kumbura? Ya ce, afala akuna abdan shakura? Haba Aisha, bana zama bawan Allah mai godiya ba? An bani fatuhun qarib, an bani fatuhun mubin, an bani fatuhun mutlak. Haka kawai Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya ni in zama rahama ga talikai baki ɗayan su, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Shikenan kawai sai in kwanta in ta bacci. Aisha, ai ya kamata in gode wa Allah. To a nan aka gano ashe idan kana daga cikin waɗanda aka yi ma lamuni na samun rahama ko wata ni'ima ko shiga aljanna, to alamar gode ma wannan ni'ima kai ta sallah. Ashukru huwa muqabalatun ni'mati bid'ati dunal ma'asiyati. Saboda haka kar wanda ya yadda ya ce ai shi yana ɗariƙa, ɗariƙa kuma an shiga, wato duk wanda ya mutu a ciki zai shiga aljanna, shikenan ya koma hanyar lalata da sauransu. Allah ya kiyaye. To wa hazal amnu, kun ga wannan aminci, wato amnu ahlil ludufi lil muhtadina, shiryayyu ababen shiryawa Allah yake ba su ne, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmi nula'ika lahumul amnu ko lahumul amnu wa hum muhtaduna. Su wane ne waɗannan? Su ne waɗanda suka yi imani kuma ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba, ba su sha giya ba, ba su yi zina ba, ba su yi caca ba, ba su yi sata ba, ba su ci zarafin wani musulmi ba, ba su cuci wani da harshensu ba, ba su cuci wani mahaluki da hannunsu ba. Ula'ika lahumul amnu. To waɗannan su ne da wannan aminci, wato na luɗufi, wahum muhtaduna, kuma su ne shiryayyu. Hazal amnu, kaga wannan aminci, amnu ahlul luɗufi, shine amincin ma'abota luɗufi. Afala ya manu makarallahi, ba kowa ke amincewa makarin Allah ba, illal qaumul khasiruna, sai mutanen da suka zamanto taɓabbu. Hazal amnu, wannan aminci shi kuma amnu ahlil qahari. A lura da kyau, waccan ayar ta ma'abota luɗufi ne, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmi nula'ika lahumul amnu wa hum muhtaduna. Wannan shine amnu ahlil luɗufi. Afa aminu makarallah fala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasiruna. Wannan shine amnu ahlil qahri. Al anbiya'u, Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin ya ce kun ga annabawan Allah ala nabina alaihi salatu wassalam, ya arifuna annahum aminuna, su sun san cewa su amintattu ne min azabillahi, daga shiga azabar Allah. Li'annahum, domin cewa annabawa, yajiduna al-bushra, suna samun bishara daga Allah. Wa awliya'ullahi, sannan su ma waliyan Allah, yajiduna al-bushra, su ma suna samun bishara, bi salamatihim, da kubutarsu daga azabar Allah. Ya'lamuna, waliyai sun san, annahum bushiru bis salamati, cewa su an musu bishara da aminci, wato aminci daga azaba, fid duniya wal akhirati, duniya da lahira. Wa haza laysa kusranan, saboda haka wannan aminci ba taɓewa ba ne, ba asara ba ne, dan Allah ne ya faɗi, innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihim al mala'ikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan Wa qala innani minal muslimin. Wala tastawi al-hasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan. Fa idza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Wa ma yulqiha illa allazina sabaru wa ma yulqiha illa zu hazzin azim. A wata ayar kuma, innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Saboda haka wannan aminci ne daga Allah, ba aminci ba ne na son zuciya. Bal bari dai ludufun min Allahi, wato ludufi ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma Allah yana gaya musu, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Wal anbiya, kaga annaba, lahum an yukhbiru bizalika. Allah ya ba annabawa dama, in sun ga dama suna iya gaya wa mutum su ce maka mu annabawa ne daga Allah, Allah ne ya aiko mu, saboda haka duk wanda ya bi mu zai shiga aljanna, Allah zai gafarta masa, Allah zai bashi kaza, zai bashi kaza, zai bashi kaza. Wannan annaba suna da izini mutlaki su faɗi wannan a ko'ina. Annabawa suna da izini an yi khubiru bi zalika, wal awliya la yukhbiruna bi zalika. Amma waliyai su ba su da izinin su faɗa, in ma suna da izini, izinin muƙayyadi ne, ba mutlaƙin izini ba ne. Akan yi musu izini, ku gaya ma wane da wane da wane, alima zalika fulanun wa fulanun kaza fulanun masima'u kal iyan. Ku gaya ma wane, kar ku gaya ma wane, ku gaya ma wane, kar ku gaya ma wane, ku gaya ma wane, kar ku gaya ma wane. Amma annabawa ku gaya wa kowa da kowa, wanda bai yadda ba wuta za shi. Su kuma waliyai sa ce kar ku gaya wa kowa, dan kar ku halakar da mutane. Mutane sun san annabta ta kare, kawai ka zo ka ce wa mutane wayan an bi ka za ka shiga aljanna. Kai dai ka gaya musu wani, kuma ka gaya musu kama bakinsu. Sannan kar ka gaya ma wani, gaya ma wani, kar ka gaya ma wani, gaya ma wani. To wani lokaci kuma sai izini ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a ce a faɗa a lokaci kaza, lokaci kaza kuma ai shiru. Sai ka je na cewa wusulu jami'il masikina bi habliya tahaqqaqahu man lam yukazzib bi rabbiya wajawbi fayafin fil ma'arifi lam turam faqad qasura al aqdabu an darki sha'wiya. Sai ce bi fadli ilahin nasi jalla jalaluhu wa hubbi rasulillahi daha nabiyya halabtu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adin wal aksu fi hali bugdiya wa qad alima al aqwamu anni khadimuhu fa waslu habibillahi yulfa bi wasliya wa ma qultu qawli shadihan mutabajjahan wa ma massani sukrun yugayyibu aqliya wa inna khududi lil anami sa'adatun falam yashka yawman man ra'ani wa khaddiya wa ma qultu hadha duna iznin. Kaji inda maganar take. Wa ma qultu hadha duna iznin wa innani la'aktumu sirran la yubahu li ghayriya wa za kulluhu min hubbi sayyidi mursalin alayhi salatu llahi wal tu'li sha'niya tanawwartuhu hatta tahayyartu innama jalalu rasulillahi hayyara fikriya ifadatuhu minhu ilayhi mahabbatan wa subhana rabbin dakkaruhi tajalliya falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Saboda haka wannan aminci Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa annabawa izini, mutlaƙin izini su faɗa. Yasa zaka ji annabi yana cewa Abubakar fil janna, Umaru fil janna, Usmanu fil janna, wa Aliyun fil janna, wa Talhatu fil janna, haka haka haka, wane wane, har mutum 10. Daga baya ma haka kawai ana zaune, akwai ran da yana zaune sallallahu alaihi wasallama, akwai wata tabarma da annabi ke da ita, yana da tabarmi kala biyu. Akwai tabarmar da idan ya zauna a kai sahabbansa suna iya nannaɗewa, haka iyalinsa suna iya nannaɗewa, amma akwai tabarmar da shi zai iya shimfiɗa ta, shi zai iya nannaɗe ta, ba wanda zai iya nannaɗe ta. Kaba ne, wannan ya shiga cikin wannan, wannan ya shiga cikin wannan, shi kaɗai ya san yadda zai iya warware ta, yadda zai iya ninninke ta.
To in kana so ka ji labarin gaibi, to ya zauna akan wannan tabarma. Yanzu za ka ji ana baka labarin lahira, ana ɗauko maka shi, ana cewa ka gani, ka gani, kai ma kalli wannan, kai ma ga wannan. Yana zaune akan tabarmar, ya ƙura wa ƙofa ido a masallaci, sahabbai suna zaune, sai ce yanzu wani zai shigo daga wannan ƙofar, ɗan aljanna ne. Sahabbai suka ƙura ido, sai ga Abdullahi ibn Salami ya shigo. Washe gari annabi ya ƙara zama a kanta, sai kalli ƙofa ya ce ɗan aljanna yanzu zai shigo ta wannan ƙofar. Sai ga Abdullahi ibn Salami ya shigo. Washe gari annabi ya sake faɗi, sayyidina Umaru yana wurin, da annabi ya faɗa sai sayyidina Umaru ya tashi, sai sahabbai suka bi shi, sai suka tara Abdullahi bin Salam, suka ce masa kai ko wani aiki kake yi annabi ya ce kai ɗan aljanna ne? Ya ce wallahi ni ban da wani aiki mai yawa, banda kawai ni bana kwana da kowa a zuciya, bana tashi da kowa. Kawai. Ni bana kwana da kowa a zuciyata, kuma ni bana tashi da kowa a zuciyata, amma ba wai sallah ba ne na fi kowa ko wani azumi ko sadaka, a'a, ni bana kwana da kowa a zuciya sai Allah, bana tashi da kowa a zuciya sai manzo Allah. Sai na Umar ya ce to da wannan ne. Saboda haka a wal awliya la yukhbiruna bizalika. Awalam yahdi
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء وصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء وصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون. Wato ‘yan uwa, amincewa makarin Allah bala'i ne wallahi. Shedan abin da ya sa ya zama tsinanne, amincewa makarin Allah ne. Amma limami ne da har ma akwai hadisin da annabi ke cewa a duniya babu wani wuri a ƙasa da zaka taka inda shedan bai taɓa yin sujada ba. Da Allah ka ji wannan. Duk inda ka sani a ƙasa in dai zaka taka wurin, to shedan ya taɓa yin sujada wurin. To amma sai ya ga kanshi. Me yake sa mutum ya ga kanshi? Amincewa makarin Allah. To in dai wannan ayar da muka karanta, afa aminu makarallah fala ya amanu makarallahi illa alqaumul khasiruna, wato Allah tabaraka ta'ala yana magana ne akan amincin managartan bayi, annabawa da waliyai, cewa kar su amincewa makarin Allah su ma, domin amincewa makarin Allah jahilci ne, yana janyo tabewa da asara. To ya kake zaton wanda shi ba sallah yake ba, ba karatu, ba zikiri, ba sallah, ba salati, amma kuma a haka wai kuma wai za su shiga aljanna? Ko shi da ba za su shiga? Oho, ba sallah ba salati fa, ba karatu ba zikiri, sai dai ya ɗauki kayan wancan, ya sace kayan wancan, ya aikata dukkan aikin tsiya, amma kuma yana cewa wai za su shiga aljanna da saban Allah. Alhali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ma yana cewa Allahumma ya muqallibal qulubi wal absari sabbit qalbi ala dinika. Annabi fa, ya ubangiji, ya wanda zukatan baya ke tsakanin yatsunsa guda biyu, Allah ina roƙo ka juya zuciyata, ka tabbatar da zuciyata, ka tabbatar da idanuwana akan addininka, kar ka juya su. Sannan Allah tabaraka ta'ala yana ambatan manyan bayin Allah waɗanda suka kafa akan ilimi, yana gaya mana irin addu'o'in bayin Allah na gari. Addu'arsu, rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wannan fa ita ce addu'arsu. Ya ubangiji, kar ka karkatar da zuciyoyinmu bayan ka riga ka shiryar da mu. Allah kai mana baiwa, kyauta daga wurinka kai tsaye, kyautar rahama, domin kai ne mai yawan baiwa. Sannan akwai waɗansu kalmomi Allah tabaraka ta'ala yana gaya wa annabi Musa, kalmomi ne guda biyar, yake ce mai ya Musa sik bi rizqi, Musa ka amince da arzikina.
Ka amince da arziki na almadmunu laka, wanda na lamunce maka, ma damar khaza'ini mamlu'atan, matuƙar taskata a cike take maƙil ba ta raguwa. Musa, in dai ka san taskata ba ta raguwa, to ka amince kai mai arziki ne. Wa khaza'ini mamlu'atan abadan, kuma taskata cikakkiya ce har abada ba ta raguwa. Na biyu ya ce masa, ya Musa, la takhaf sahiba sultanin, kar ka ji tsoron duk wani mai mulki. Ma dama sultani, matuƙar mulki na, wa sultani maujudan abadan, mulki na kuwa yana nan har abada. Ya Musa, la tazkur aiba gairika ma dama fika aibun. Musa, kar ka dinga faɗin aibun mutane matuƙar kai kana da aibi. Ka zo ka ce ai wane maƙaryaci ne, alhali kai kuma magulmaci ne. Ka ce ai wane mazinaci ne, alhali kai kuma mashayi ne. Ce ai wane ɗan caca ne, alhali kai kuma ɓarawo ne. Saboda haka in Allah ya gaya wa annabin Allah wanda yake ma'asumi baya zunubi wannan, to ashe mu ne ya dace mu daina faɗin aibin mutane. Musa, kar ka faɗi aibin wani mahaluki matuƙar kai kana da aibi. Wal abdu la ya khalu min aibin abadan. Shi kuwa bawa baya wofinta daga wurin aibi har abada. Ya Musa, la ta'aman min makarillah. Musa, kar ka ga kana magana da ni fa. Kar ka ga kana magana da ni Musa, ka ce za ka amince wa makarin Allah fa. Malam tara nafsaka fil janna. Musa, in dai baka ga kanka a aljanna ba, kar ka amince wa makarina. Kai ko ka shiga aljanna ma Musa, kar ka amince. Babanka Adam yana aljannan na fito da shi. To fa, babanka Adamu yana aljannan amma na fito da shi. Na biyar, ya Musa, la tatruk muharabata shaitan. Musa, kar ka daina yaƙar shaiɗan. Ma dama yuharibuka, matuƙar shaiɗan yana yaƙarka. Wa shaiɗanu la yatruku muharabatika abadan. Shaiɗan ba zai bar yaƙarka ba har abada. Sannan Allah tabaraka ta'ala yana faɗi a cikin hadisul kursi yake cewa, abdi la ta'aman makri wa in ammantuka fa ilmi la yuhidu bihi muhidun. Bawana, kar ka amincewa tanadina ko da ni na amintar da kai, domin ilimina ba wani mahaluki da ya isa ya kewaye shi. To kaga alamar ka san Allah, ka kiyaye Allah, ka so shi, ka bi umarnin shi kawai, sauran aikin kuma ka ban masa. Shi yasa mawaki ke cewa fa aminu makarallahi billahi jahilu wa khaifu makarallahi billahi arifu wala jahilun illa minallahi aminu wala arifun illa minallahi khaifu. Ba wani jahili a cikin masu tsoron Allah. Duk wanda kaga yana tsoron Allah ba jahili ba ne, arifi ne. Duk wanda kaga ya amincewa makarin Allah, yana shan giya, yana zina, yana caca, baya sallah, ba arifi ba ne, mahajubi ne, baki kirin, jahili ne fitik. Labarin ma'arifa yake tsintowa daga bakin masana Allah, yake barazana a wurin samari da 'yan mata. Amma in ya isa ya shiga cikin masana Allah ya magana. Kasa akwai bambanci mutum ya shiga cikin manyan arifai ya magana, a yi shiru, a kaɗa kai a ce eh haka yake, da kuma ka zo ka zauna da yara ƙanana mashaya lalatattu waɗanda suka bar gidan iyayensu da daɗewa da 'yan mata lalatattu, kai magana a ihu a ce Allah ya kiyaye ka, ai ka faɗa abin da suke so ne. Kar ka yi bajinta ko ka nuna gwaninta ko ka nuna fankama wai don ka yi magana a cikin ƙananan yara sun gasgata ka. Shiga cikin manyan kai magana mu gani. To shine a nan Allah tabaraka ta'ala yake cewa awalam yahdi ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka tambaye su wai shin har yanzu hasken shari'a lam ya tabayyan bai bayyana ba ne lillazina yarsuna al-arda, ga waɗanda ake sa ran su za su gaji ƙasar duniya, wato mutanen Makka su ake sa rai za su gaje duniya baki ɗayanta. Walaƙar katabna fi zaburi Min ba'di zikri annal arda yarisuha ibadiyas salihu. To mutanen Makka, tunda a cikin su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ana sa rai cewa su ne bisukuna, saboda zaman Makka da suka yi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ana sa rai za su zamanto su ne sabon zubi min ba'di aliha, bayan mutanen da aka zuba a cikin ƙasa sun wuce, ai min ba'di halaki ahliha, bayan halakar waɗanda aka ba ƙasar, wato Adawa da Samudawa da Sadomawa da mutanen Madina. An launa sha'u, da a ce mun ga dama, an annahu, ai da a ce mun ga dama, launa sha'u, da mun so, asabnahum, da mun kama su, laushi ina, da mun ga dama, azabnahum, da mun azabtar da su, kullum baki ɗayansu, bi zunubihim, saboda zunubansu, kama asabna man qablahum, kamar yadda muka azabtar da waɗanda suka shuɗe kafin su. Alam ya tahaqqaqu bi zalika, ya Rasulullahi, tambaye su wai bisu san haka ba ne. Wana daba'u, kuma da mun so da sai mu jimki, nakhtimu, mu doka kwado, ala qulubihim, a bisa ƙofofin zukatansu, sai mu sa padlock sai mu kulle. Fahum la yasma'una, duk wa'azin da za a yi musu ba za su ji ba, sai su zamanto ba sa ji, ba sa sauraron almau'izata, wato duk wani wa'azi da za a yi musu, sama'a tadabburin, ji irin na tunani, sai ya zamanto ba su da irin wannan jin, sai dai su riƙa cewa sawa'un alaina aw asta am lam takun min alwa'izin. Wa nadba'u, haka ne ko? Na'am, tilkal qur'anu qussu.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين. الله تبارك وتعالى yana gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce tilkal qura, waɗancanan ka garuruka, allati marra zikruha, waɗanda ambatansu ya shuɗe a baya, na ƙusu alaika ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna labarta maka labarukansu ne, muna labarta maka min anba'iha, min akhbari ahliha, daga labaran mazauna cikinsu. Walaqad ja'atuhum rusulun bil bayyinati, haƙiƙa manzanninsu sun zo musu da ayoyi bayyanannu, yani al-mu'jizati zahirati, wato mu'jizozi waɗanda suke bayyanannu, sun gansu ƙuru-ƙuru, amma fa ma kanu liyuminu, ba su kasance sun yi imani ba inda maji'im, a yayin zuwan waɗannan manzanni. Annabi Hudu, Annabi Nuhu ya zo, ba su yi imani ba. Annabi Hudu ya zo, ba su yi imani ba. Annabi Salihu ya zo, ba su yi imani ba. Annabi Ludu ya zo, ba su yi imani ba. Annabi Shu'aibu ya zo, ba su yi imani ba. Musa ya zo, ba su yi imani ba. Isa ya zo, ba su yi imani ba. Gashi kai ma yanzu ka zo. Saboda haka fama kanu liyuminu, ba su kasance sun yi imani ba inda maji'ihim, a lokacin zuwan annabawa din, bima kazzabu bi sababi kufrihim, wato da ƙaryata wasu saboda sababin kafircinsu, min qablu, qabla maji'ihim, kafin zuwan manzannin, dama can maguzawa ne, kafirai ne. Ko da manzannin suka zo, balista marru, sai suka zarce suka ci gaba alal kufri, a bisa maguzanci da kafirci. Kazalika dab'u, to yadda kaji irin wannan jimki, yadba'u Allahu ala qulubil kafirina, Allah yake sa kwado ƙato ya kulle ƙofofin zukatan kafirai. Wa ma wajadna li aksarihim min ahad.
وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
Wa ma wajadna li aksarihim min ahad wa in wajadna aksarahum lafasiqin. Allah tabaraka ta'ala ya ce ba mu samu mafi yawancinsu ba, wato li aksarihim mafi yawancinsu min adin daga masu cika alkawari ba. Mutanen nan da muke aiko musu da annabawa, mafi yawancinsu mun same su ba sa cika alkawari. Shine wa ma wajanna li aksarin min ahadin wafa'an bi ahdihim, ba sa cika alkawuransu. Yawma akhazil misaqi, wato a ranar da aka riƙe alkawari a kansu, alamu zarri kenan. Wa in wajanna aksarahum lafasiqina, sai dai waɗanda muka tadda su, wato mafi yawancinsu lafasiqina, wallahi masu warware alkawari ne. Aksaruhum mafi yawancinsu fasikuna fasikai ne, naqiduna lil ahdi, masu warwarewa ne ga alkawari. Kanar rasulu, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance fi rakabin, wata rana yana cikin ayarin sahabbai ana tafiya, min ashabi daga sahabbansa, faƙala kawai sai aka ji annabi yana cewa bayi'uni, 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 ku yi min cappa, ku yi min cappa, ku yi min cappa. Ƙalu, sai sahabbai suka ce alama nubayi aka ya Rasulallah, akan me kake so mi maka cappa ne ya ma'aikin Allah, faɗi mu yi. Ƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce tubayi'unani, ku yi mini cappa ala salawatul khamsi, a bisa cewa za ku dinga kulawa da salloli biyar. Ka ji dalilin da yasa in za a shiga ɗariƙa shine sai a ce to sharaɗin ɗariƙa kula da sallah akan lokaci cikin jam'i, ba a bin limamin da bai cika ruku'u, ba a bin limamin da bai bin sunna, sharaɗin ɗariƙa ne. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi min cappa a bisa cewa za ku kula da salloli biyar, wasu yami ramadana, za ku kula da azumin watan ramadana, wa zakati, masu dukiya a cikin ku za su riƙa fitar da zakka, wal hajji, waɗanda suka samu hali da dama a cikin ku za su riƙa zuwa aikin hajji. Wa akfa kalimatan, da annabi ya zo nan sai ya faɗi wata magana, sai bai faɗe ta ba kamar yadda ya faɗi wannan, sai ya faɗa a ciki ciki a ɓoye. Wai dan ka gane cewa ba kowace magana ba ce ta shafi jama'a. Akwai magana da ta shafi kowa da kowa, akwai magana da ba ta shafi kowa ba. Maganar sallah ta shafi dukkan musulmi, maganar azumi ya shafi dukkan musulmi, maganar hajji, zakka ya shafi dukkan musulmi, amma kalmar da annabi ya ɓoye a zuciya ba ta shafe su ba, ta shafi wane da wane da wane. Alima zalika fulanun wa fulan, kaza fulanun masima'u kal iyan. To, wa akhfa kalimatan, sai annabi alaihi salatu wasallam sai ya ɓoye wata magana a cikin, sai ya faɗe ta ƙala a cikin, wato abin da ya faɗa cewa yi wa Allah tas'alun nasa shay'a, wa Allah tas'alun nasa shay'a. Ku yi mun alƙawari za ku kula da sallah. Suka ce mun yi ya Rasulallah. Ku yi mun alƙawari za ku kula da azumi. Mun yi ya Rasulallah. Ku yi mun alƙawari za ku kula da hajji da zakka. Mun yi. Sai waigo ɓangaren su Abubakar manyan, sai ce wa Allah tas'alun nasa shay'a. Ku yi mun alƙawari duk talauci ba za ku roƙi mutane komai ba. Ka ji manya. In kana so ka gane ƙarfin imaninka to ka ganka. Idan ka zama na Allah, kar ka je ƙofar wani Allah. In Allah ya ganka a ƙofar wani ba shi ba, ka shiga uku wallahi. Akwai mutanen da su yan gari ne, ba ruwansu ko ina za su je, kuma sun je sai su samu. Amma kai na Allah, ka tafi maula, za ka ji jiki. Wallahi malam, idan gidan gwamnati ka je, ka ji labari ana ba da miliyan 2 biyu ko, wallahi sai ka je sai ka yi awa 3, awa 5, awa 7, sai a baka 20,000 in kai sa'a. Kuma a ɗauke ka da kyamara. Allah malam, a nuna ka har fitanka. Ba wani ba ne, Allah ne ɗauke ka. Zai gaya wa jama'a, kun gan shi, kun gan shi ya bar wuri na ga nan, kun ga ya je gidan gwamna, ya je gidan yallaɓai, ya je gidan alhaji, ya je gidan hakimi wani, ya je gidan sarki wani, ya je gidan minista wani. Saboda haka in kana da Allah alaka da Allah, ka bar su, in su suna da buƙata su zo wurinka.
Amma me zai sa kai ka je wurinsu? Wai in kana takama da lahira, wance yana takama da duniya, wane ne ya kamata ya zo wurin wani? Ɗan duniya ya kamata ya zo wurin ɗan lahira. Shi kuma mai Allah da 'yan duniyan da 'yan lahiran su zo wurin shi. In ba haka ba kowa ya zauna a gidan shi. Ha to dama wa yake wa ya damu? Ai su suke shiga bala'i su tuna ka, kai wani bala'i zaka shiga ka tuna su? Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Allah tas'alun nasa shay'a, kar ku roki mutane wani abu ko da ɗan kaɗan. Fa baya uhu ala zalika, sai suka yi masa mubaya a bisa haka. Fa wallahi, rawi ya ce la tara ba'd ulaika, wallahi sai ka ga ɗaya daga cikin wanda suka yi wa annabi wannan alƙawari cewa ba za su roki mutane komai ba, yasqudu sauda ahdihim wa huwa ala ba'irihi fala yatlubu ahadan yunawiluhu iyyahu wafa'an bil ahd. Zaka gansu ana tafiya, mutum yana kan raƙumi, bulalarsa za ta faɗo, amma tun da yawa annabi alƙawari ba zai roƙi kowa ba, sai kaga ya durƙusar da raƙumi ya sako ya ɗauki bulalar sannan ya koma, amma ba zai ce wani ya miƙo mai ba. Ba wai maganin wai roƙi mutum ya ce da Allah gidana ba abinci, wallahi matata ta kusa haihuwa, wallahi kaza kaza, wallahi ka wani ma haka kawai zai ce wallahi tayin mota na nan ta tsufa, tayin mota, ka zo wurin wani. To kaji wannan bulala ce take faɗuwa, bulala ta faɗi, wanda za ce da Allah bawan Allah miƙo min bulalan nan, ba zai ce ba sai ya sako ya ɗauka, saboda ya yi wa annabi alƙawari sallallahu alaihi wa alihi sallam wafa'an bil ahad, saboda cika alƙawari. Wannan hadisi ne Muslim ya fitar da shi daga Aufu dan Malik al-Ashja'i, ya ce kunna inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallama tis'atan aw samaniyatan aw sab'atan, faqal ala tubayi'una Rasulullah wa kunna hadisai ahadin bi bai'atin faqulna qad bay'anaka ya Rasulullah, summa qala ala tubayi'una Rasulullah faqulna qad bay'anaka ya Rasulullah, summa qala ala tubayi'una Rasulullah qala فبسطنا أيدينا وقلنا قد بايعناك يا رسول الله فعلى من نبايعك؟ قال على أن تعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا والصلوات الخمس وتطيعوا وأسر كلمة خفية ولا تسألوا الناس شيئا فلقد رأيت بعض أولئك النفر يسأل سود أحدهم فما يسأل أحدا يناوله إياه. صحيح مسلم، كتاب الزكاة، باب كراهة المسألة للناس، حديثنا 1729. ثم بعثنا
ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce summa ba'asna, sannan bayan wucewar annabi Nuhu alaihi salam da annabi Hudu alaihi salam da annabi Salihu alaihi salam da annabi Ludu alaihi salam da annabi Shu'aibu alaihi salam, min ba'dihim, bayan wucewar waɗannan, ba'asna Musa, sai muka aiko annabi Musa bi ayatina, da ayoyinmu guda tara, ba'da tilkar rusul, bayan wucewar waɗannan manzanni, allati qasasna alaika, waɗanda muka kissanta maka labaransu, Nuhun wa Hudun wa Salihun wa Ludun wa Shu'aib ala nabiyina alaihi salatu wassalam. Arsalallahu Musa, Allah tabaraka ta'ala ya aiko annabi Musa alaihi salatu wassalam ila Fir'auna, zuwa ga mai martaba sarki Fir'auna. Kaji mugu number one. Allah mala. Fir'auna ba? Ha. Mugu namba na ɗaya. To Allah tabaraka ta'ala ya turo annabi Musa alaihi salam. Shi yasa gwargwadon matsayin mutum gwargwadon jarabawa shi. Da Allah ya san cewa Musa za a aiko wurin Fir'auna, Sai Allah ya bashi damar su dinga magana shi da shi. A san Fir'auna in ba ta haka, in dai Jibril za a dinga turowa akwai dan matsala fa. Allah sai Allah da kanshi ya dinga magana da Musan kanshi saboda Fir'aunan, dan shi ma gani ke shi ma wani Allah Allah ne. Inni ana rabbukum al'ala, ma alimtu lakum min ilahin gairi. To sai Allah tabaraka ta'ala ya aiko shi zuwa ga Fir'auna bi ayatina tis'i, da ayoyin mu guda tara. Arsalallahu Musa, Allah ya aiko Annabi Musa wa dawo tis'a ayatin, ya bashi ayoyi wato mu'jizozi guda tara. Hiya su ne al'asa wal yadu al bayda'u wal yadul bayda'u was sinun al mujdibatu wad dufanu wal jaradu wal qummalu wad dafadi'u wad damu wad damsu. Allah ya bashi wata sanda, in ya sake ta sai ta zama macijiya, in ya daki dutse sai ya dinga fidda ruwa a matsayin mu'jiza. Allah ya bashi in ya sa hannu a aljihu ya fito da shi sai ga yana haske kamar security light, yana kashe wa mutane ido saboda haske. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya bashi shekarun yunwa su zame masa mu'jiza domin ya jefi makiya Allah da su. Wa dufanu, sannan Allah ya bashi dama wato ya nuna mu'jiza ta ambaliyar ruwa da ita ya halakar da Fir'auna. Wal jaradu da fari, wal kummalu da ƙwarƙwata, wad dafadi'u da kwaɗi, wad damu da jini ɗanye mai kwarara, waɗansu da shafewa. Wa kullu dukka waɗannan mu'jizozi masduratun ababen rubutawa ne fi hazi sura, a cikin wannan sura, suratul Araf, illa ɗamsu, sai dai karama mu'jiza ta shafewa ita kaɗai ce fi suratu Yunus, ta zo a cikin suratu Yunus, ita ce faɗin Allah tabaraka ta'ala, wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mal'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyadillu an sabilika rabbana dimis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azaba alim. To banda wannan, hazihi ayatu Musa at-tis'u, waɗannan su ne ayoyin da Annabi Musa ya zo da su guda tara. Al'asa, sanda, satuskarul ana, ita za mu ba ku labari yanzu yanzu ba da daɗewa ba. Wal yadu, hannu kuwa, satuskarul ana, ita ma za mu ambace ta yanzu ba da daɗewa ba. Wasinunal mujdibatu, amma shekaru wato shekarun yunwa, sata'ati fi rubu'i sani, labarin zai zo muku a rubu'i na biyu. Wal jaradu, sannan labarin fari, wal kummalu da kuma kwarkwata, wadda fadi'u da kwaɗi, waddamu da ɗanyen jini, waɗamsu da kuma shafewa, sata'ati fi suratu Yunus. Waɗannan za su zo muku daki daki dalla dalla a cikin suratu Yunus. Hazihi ayatu Musa, waɗannan su ne mu'jizozin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo da su. Musa ibn Imran sunansa kenan, Musa ɗan Imran. Arsalahu Allahu ila Fir'auna, Allah ya aiko shi zuwa ga mai martaba sarki Fir'auna. Wane ne Fir'auna? Al-Walid ibn Mus'ab bin Rayyan sunansa kenan, Walidu ɗan Mus'abu ɗan Rayyan. Malaka Misra, ya mallaki ƙasar Misra, ya yi sarauta aksara min arba'a mi'ati sanatin, shekara 400 yana mulki. Kaga mu a nan ana ta mamaki yayi sarki mai martaba Ado Bayero shekara 50 akan gadon mulki. To Fir'auna shekara 400 yayi, shekara 400. To amma abin da zai burge ka da Allah, ya shekara 400 yana mulki ko? To da mutuwar shi ko ya fi shekara 1000. Wai wa'azi ake ma ka gano duk matsayin da Allah zai baka ka daɗe akan matsayin, wata rana ana nan gwargwadon shekarun da kai a matsayin shekarun da za a ce adadin shekarun mutuwan ka ke ko fiye da haka. Sai me? Saboda haka ka kama Allah kawai. Ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi baƙi. To saboda haka sunan shi Fir'auna, Fir'auna Annabi Musa, Mus'abu a Walidu dan Mus'abu dan Rayyan, ya yi sarautar Misra fiye da shekara 400. Wa Fir'aunu, in ka ji an ce Fir'auna, laƙabun li kulli man malaka Misra, wato laƙabin sarki ne. Duk wani sarki da zai zama ya samu sarautar Misra to sunansa Fir'auna, ko mutumin kirki ne ko mutumin banza ne. Akwai Fir'aunan Yusuf, akwai Fir'aunan Musa. Fir'aunan Yusuf mutumin kirki, har ƙasa ya ba Annabi Yusuf ya kawo iyayensa, dalilin zuwan Banu Isra'ila kenan ƙasar Misra. Fir'aunan zamanin sa ya bashi, amma wannan Fir'aunan na Musa mugu kenan.
A mugu ne. Kama anna Kisra, kamar yadda in ka ji an ce Kisra, laqabun li kulli man malaka Farisa, wato laƙabi ne sunan duk wanda ya zama sarkin Farisa. Wa kama anna Kaisara, kamar yadda in ka ji an ce Kaisar, laqabun liman malakar Ruma, laƙabin sarkin ƙasar Rum ne. Wa Khaqana, in ka ji an ce Khaqanu, shi kuma liman malakar Sina, laƙabi ne na duk wanda ya zama sarkin ƙasar China. Wa Tubba'u, in ka ji an ce Tubba'u, liman malakal Yamana, duk wanda ya samu sarautar ƙasar Yaman to sunansa Tubba'u. In ka ji an ce Najashi, sarkin Habasha, sarkin Habasha. Hazihi alqabul lil muluki, waɗannan sunaye ne na laƙabba na sarakuna. Kamar mu a nan in aka ce Shehun Barno, Shehun Barno, ai Shehun Barno ba ɗaya ba ne ko? Duk wanda ya zama sarki a Borno sai a ce mai me? Shehun Barno. Ko kuma an ce Lami ɗan Adamawa, Lami ɗan Adamawa, kaga ai ba guda ɗaya ba ne. Ko kuma a ce Itso Nufe, Itso Nufe, sarkin Bidda kenan, sarkin Nufawa. Ko kuma a ce Kabiyesi, ai ko kuma mene suke cewa su Iyamurai ne? Igwe. To kaga wannan duka duka laƙabi ne na sarakuna. Shi yasa Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu anhu da ya zama sarkin waliyan duniya duka, sai muna kattandagi ya mai waƙa, sai ya ce: antal Imamu imamuha wa ɗabibuha kirrituha luqmanuha sultanuha wala anta tubba'uha wa qaisaruha anusharwanuha wa najashuha khaqanuha. Yace a fazat bi nafhatikal khala'iqu waqtafa sudanuha fi zawrikum bidanuha. To haka yake, suna ne na laƙabba na sarakuna. Fir'auna, kaga shi Fir'auna haza, wannan Fir'aunu Musa shine Fir'aunan Annabi Musa, sunansa Alwalid ibn Mus'ab, wato Malidu dan Walidu dan Mus'abu dan Rayyan. Wakila waɗansu kuma suka ce a sunansa Mus'abu dan Rayyan, sunansa kenan. Ila Fir'auna, Allah tabaraka ta'ala ya aiko shi zuwa ga sarki Fir'auna wa mala'ihi, da shi da jama'arsa, fazalamu biha, kafaru bi jami'il ayati, sai suka kafirce da dukkan ayoyin da Allah ya saukar musu. Fanzur, kai duba ka lura ka gani, kaifa kana aqibatul mufsidina, yaya ƙarshen waɗanda suke ɓata ƙasa yake kasancewa, bil kufri, da kafirci, min ihlakihim, ta hanyar halakar da su. Fir'aunu malaka Misra, Fir'auna ɗin nan ya zama sarkin Misra, ya yi mulki a cikin ƙasar arba'u mi'ati sanatin, tsawon shekaru 400. Wa kana ya akulu kulle yaumin jamalan, kullum sai ya ci raƙumi guda, raƙumi sukutum. Wallahi malam zai cinye, kuma sai ya kwana 40 bai shiga toilet ba. Kwana 40 kullum zai ci raƙumi, kuma kwana 40 yake bai shiga bayan gida ba. Kuma ya taɓa yin shekara 40 ko ciwon kai bai yi ba, balle zazzaɓi. Shi yasa ya ce kai, anya kuna gani ba ni ba ne shi kuwa? Ka ji shaki ba. To Fir'auna wato kullum sai ya ci raƙumi, wa yabqa 40 yawman la yati baitul khala'i, kuma zai kwana 40 bai shiga ɗakin ba haya ba. Wa mabtuliya bi alami ra'asin qattu, ba a taɓa jarabarsa ba da koda ciwon kai so ɗaya tsawon shekaru. Fa'ara gairahu min al'amradi, ballantana wani ciwo banda ciwon kai daga cikin cututtuka. Faɗaga, don haka sai ya ɗagawa, ya shishigi, wadda an rububiyata, ya yi da'awar ubangizantaka. Atahu Rasulullahi Musa, sai manzan Allah Musa ya zo masa. ‘Yan uwa, lokaci ya yi, za mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu tashi daga inda muka tsaya. Bismillah. Ɗariƙar Tijaniya tana da sharuɗa, sai an cika waɗannan sharuɗa ake ba da su, ba ake ba da ita. Ba a tilasta mutum ya shiga ɗariƙa dole, amma in ya zo ya ce yana so, to sai an gaya masa waɗannan sharuɗa. Idan ya yarda da su, to shikenan sai a bashi. Duk wanda kaga ya shiga ɗariƙa, to wato ya yarda cewa shi bawa ne mai zunubi, kuma yana da ubangiji. Ubangijin nan yana kashewa, yana rayawa, kuma ya tabbatar yadda aka raya shi zai mutu.
Zai shiga kabari, ya yadda kabari gaskiya ne, sannan ya yadda za a yi tashin alkiyama, sannan kuma ya ji Allah tabaraka ta'ala yana cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ranar alkiyama za a tambayi idanuwanka abin da suka gani, hanci abin da ya shaka, baki abin da ya faɗa, haƙori abin da ya tauna, kunne abin da ya ji, zuciya abin da ta kunsa, hannu abin da ya taɓa, ƙafa inda ta taka, farji inda ya shiga. Sai ya ce kai ta inda za a yi wa mutum wannan gaskiya zan faɗa, zan faɗa. To amma an ce ɗariƙan nan fa hanyar tuba ne, bari in je in tuba tun kafin in mutu. Shi ne kawai. Duk mutumin da ya shiga ɗariƙa ya yadda shi mai laifi ne, bari ya tuba kamun ya mutu. Saboda haka ba wanda zai ce maka wai shi ya shiga ɗariƙa, wai wanda bai shiga ɗariƙa ba ba zai shiga aljanna ba, ba wanda ya faɗi haka. Ya gaya maka dai ni dai ina haɗu, kai in ka ga dama ka tuba, in ka ga dama kar ka tuba, amma ni ban ce ba za ka shiga aljanna ba, ni dai ka bar ni in tuba. Saboda haka in mutum ya zo karɓa sai a gaya masa sharaɗin ɗariƙa in an shiga ba a fita, saboda wa auhu bil ahd innal ahda kana mas'ula. Sharaɗi na biyu, ba a haɗa ɗariƙar Tijaniya da wata ɗariƙa, saboda ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Sannan ba a tashi a je ziyarar wani wali mai rai ko matacce sai annaba da sahabbai sai tijjanawa da niyyar neman madadi, saboda daraballahu masalan rajulan fi shuraka'u mutashakisuna wa rajulan salaman li rajul hal yastawiyani masala. Alhamdulillah bal aktsaruhum la ya'lamun. Sannan idan an shiga ɗariƙar Tijaniya sharaɗinta ne kula da sallah akan lokaci cikin jam'i, ba a wasa da sallah. Sannan in an shiga ɗariƙa dole za a girmama iyaye a yi musu biyayya. Idan mutum bai bin iyayensa ya zo karɓan ɗariƙa aka samu labari, kar a bashi, a ce ya je ya tuba wurinsu su yafe, sannan ya dawo ya karɓa. Idan kuma iyayensa sun mutu, to a bashi ɗariƙar sai a gaya masa ya je ya karanta musu la ilaha illallah 70,000 ya aika musu lahira. Sannan idan mutum ya shiga ɗariƙar Tijaniya dole ya so annabi ya koyi da shi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sannan idan mutum ya shiga ɗariƙar Tijaniya ba zai sha taba ba, balle wiwi, balle sholi, balle giya, balle koken. Sannan idan mutum ya shiga ɗariƙar Tijaniya ba zai cuci mutane ba zance ko aiki. Ba a zagin 'yan izala a ɗariƙa, ba a zagin 'yan shi'a, ba a zagin kiristoci, a'a zikiri ake yi da salatin annabi kawai. Ba hujja ba ne ka ce ai ya zage ni ne shi yasa na rama. A ai shi nashi wurdin kenan zagi, kai kuma naka zikirin la ilaha illallah. Ya wace ka ban naka? Shi bai ban nashi ya kama naka ba, nashi yake yi kuma ka tsallako ka shigo nashi, saboda ka laifin naka ne ba nashi ba ne. Shi ya tsaya inda aka aje shi. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Saboda haka yan uwa, ɗariƙar Tijaniya in mutum ya shiga kar ya cuci kowa, kar ka dinga ɓata mutane da bakinka, kar ka taɓa dukiyarsu, ko abu ka tsinta kai cigiya, kar ka ce Allah ya bani, Allah ya baka, a kai cigiya dai ka tambaya. Saboda haka sun yadda mai karɓar ɗariƙa ya yadda. Me sunanka? Malam Aliyu Harazimi ko Sise? Shugabanninmu kenan. To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ناباك طريقة التجانية، استغفاري، صلاتي، لا إله إلا الله، لازمي سافة يم وظيفة، ذكر الجمعة. Ka karɓa da sharaɗin kula da sallah, girmama iyaye, barin lalata, san annabi da koyi da shi, barin cutar halitta zance ko aiki. Ka yadda? Sanadin da na baka ɗariƙar da shi daga Maulana Sheikh Ahmad Ali Abul Fathi, daga Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Yas, daga Sayyidi Ahmad Sukairij Al-Ayyashi, daga Sayyidi Ahmad Al-Abdalawi, daga Sayyidi Ali Tamasini, daga Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina, daga Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma daga Rabbul Izzati Allah tabaraka wa ta'ala a yayin da ya ce da shi fa auha ila abdihi ma auha. Ka samu rabo a cikin ma auha. Ka karɓa? Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi Allah fasanuti ajran azima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kace alhamdulillah.
Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, ajis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد, صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.